Tattauna akan harkokin na kasuwanci wanda RM Hausa TV a Abuja take gabatar muku da shi. Yau dai Allah ya kawo mu kamfanin Alhaji Awal Garba Turaki Agrochemical da ke Sabon Gari Kano. Za mu tattauna da masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunan da sunan kamfanin daga bakin.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Alhaji Awal Garba Turaki Agrochemical da ke kasuwar Sabon Gari Kano. A matsayina na ɗan maganin ƙwari wanda nake sayar da maganin ƙwari tun daga 1991 abin da ya kawo har yanzu 2025. Aƙalla za a samu kamar shekara kusan 31 kenan ina wannan harkar maganin ƙwari mai albarka. Kuma har yanzu muna cikinta, ita muka sani, ita muke yi. Kuma alhamdulillahi, da irin abubuwan da ake nema a cikin wannan harka ta maganin ƙwari, alhamdulillahi, daidai gwargwado kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma muna ganin ci gabanta. Alhamdulillah, kuma har wasu ma mun yi ƙoƙarin mun jawo cikin wannan harkar, ɗaya bayan ɗaya mun dasa su, kuma su ma sun zama wani a cikin wannan harkokin namu mai albarka.
Za mu so mu ji shin kana
A harkar maganin ƙwari ban gaje ta ba, amma na gaji harkar kasuwanci. Kasuwanci, inda aka ce kasuwa, to kasuwanci ne mai albarka. A harkar nan tamu ta maganin ƙwari, na shige ta tun 1991 abin da ya kawo yanzu. Da ba harkar maganin ƙwari nake ba. Na fara harkar buhuna sacks. Daga baya kuma ina tare da masu maganin ƙwari kaso 10, ko kuma in ce kaso 8 daga cikin 10, duk 'yan yankinmu ne, hanyar Bichi, Tsaure, Kyauta, Bichi, Yakasai, Santa Sabo, Dungurawa, duk yankin nan 'yan maganin ƙwari ne. Sai na ce to, ya kamata ni ma in shiga cikin harkar maganin ƙwarin nan, in bar harkar sai da buhu. Sai na faɗo cikin harkar maganin ƙwari. Akwai mai gidana, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama. Ana ce masa Malam Haruna Farin Magi, wanda shi ya jawo ni harkar maganin ƙwari. Shi na sani, shi ne mai gidana, shi ne wanda ya fara dasa ni. Yana harkar maganin ƙwarin nan da hoda. A dalilinsa na shigo cikin kasuwar Sabon Gari, a dalilinsa na fara harkar maganin ƙwari. Yanzu kuma Allah ya masa rasuwa. A wannan lokacin shekara kusan 30 ɗin nan shi ya jawo ni, ko 31.
Ranka ya daɗe, wane irin nau'in magungunan ƙwari kuke gudanarwa a wannan kamfani? Kuma shin kuna production ne ko kuma kuna shigo da su ne daga
To gaskiya, kamar dai ni matsayina na dila na maganin ƙwari da ke jihar Kano, bana yin producing ɗin magani. Sannan ina dila da kamfanoni, aƙalla za a kai wajen kusan kamfanoni kusan biyar a Kano wanda nake dilan su, nake harkar nan da su, su suke kawo kayan nan, mu kuma muke siyowa muna rarraba wa kwastomomi a jihar Kano da wajen jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya wasu guraren.
Ko akwai season ɗin da aka fi mu'amala da shi?
Eh, alhamdulillah, gaskiya shi maganin ƙwari kusan da season ne sai da damuna. Amma yanzu sakamakon irin dama-damai da aka buɗe dam na ruwa da kuma yanayin yadda mutane suka koma harkar noma a baya, da gwamnatoci yadda suka ƙara wayar da mutane akan harkar noma, ya sa kaso 80 a cikin 100 yawanci mutane duk sun koma harkar noma. Yanzu kusan maganin ƙwari ba shi da wani season wanda za a ce gashi an fiye cinikinsa, amma damuna ta fi season. Amma bayan damuna kuma ana ci gaba da season ɗinsa, alhamdulillah.
Irin ci gaba da
Alhamdulillah, an samu ci gaba. Domin da lokacin da muka shigo cikin kasuwan nan, Muna ɗan kasawa a bakin tebur, muna kasawa kuma haka a bakin rumfa, har aka waye gari yau mu biyu muka mallaki rumfa a hannun gwamnati. Akwai abokina, aminina da muke wannan harkar, Kabiru Miko Zita Tsaure. Muka karɓi rumfa a hannun gwamnati guda ɗaya da gwamnati ta ba mu, muka raba biyu, rabi rabi, shi yana da rabi, ina da rabi. Lokacin muka samu dama mu muka shiga cikin rumfa, muna ɗan kasa kaya a hankali, ana tafiya, ana tafiya, har Allah ya sa kowa ya mallaki tasa, ya mallaki rumfa, aka ƙara mallaka wasu rumfas, sannan kuma aka mallaki wannan katafaren guri mai albarka. Ana ci gaba da harkoki, kullum ana samun ci gaba.
Ta fannin gudunmawa, kowane masu ci gaba da wannan kasuwanci ke bayarwa
Eh, alhamdulillah, kamar ni dai ina ganin gaskiya a jihar Kano wannan tamu mai albarka, a kasuwar Sabon Gari, kuma a ɓangaren 'yan chemical, idan aka samu kamar mutum ɗaya a kasuwar Sabon Gari, to in Allah ya yarda zan zamo na biyu wanda ya ba matasa gudunmawa sosai, wanda 'yan uwana na jini da wanda ba ma 'yan uwana na jini ba, Allah ya kawo su, harkar arziki ta kawo su, suka zauna a ƙarƙashina, yanzu sun zama wasu. Aƙalla yara ɗaya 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 wanda na gina na yaye su, aƙalla za a samu kamar mutum takwas wanda na ba su rumfa, na ba su kaya, kuma suka yi training a tare da ni, suka san harkar nan. Baya ko iyaka wannan ma, alhamdulillah, gudunmawa ce mai kyau muka bayar. Ta ɓangaren harkar maganin kasuwancinmu, eh, alhamdulillah, gaskiya akwai koma baya wani sa'in da muke samu dangane da ɓangaren harkokin nan namu. Yawanci abu guda biyu sune a ɗan kawo mana koma baya, kamar kamfanoni muna hulɗa da su, za su ɗauki kaya su ba mu ko mu saya na miliyoyin kuɗi. In suka sayar mana, za su kuma bi kwastomomin da muke sayarwa na wasu jihohi, na wasu garuruwa, sai su je su sayar musu da kayan kuma su yi musu ragi akan yadda suka sayar mana. Wannan abu yana kawo mana cikas da naƙasu. Sannan kuma na biyu, mafi akasari kwastomomin da suke zuwa wajenmu sayan kaya, mafi akasari yanzu suna jin tsoron zuwa jihar Kano, sakamakon ana samun wasu ɓata garin ma'aikata, wanda wasu ma'aikatan gwamnati ba ta san da zamansu ba. Wasu ma'aikatan da za a gani gaskiya ba ma'aikata ba ne, irin me zan ce, kamar sojojin gona ne, wanda suke shiga suna kama manomanmu in sun sai magani za su fita da shi. Manomanmu su yi ta fama sai sun kashe kuɗi su ƙwaci kansu da ƙyar, su sai magani kuma su fita da shi ga rasit ko kuma sun saya hannun dila, amma a firgita su. To ai kira da muke a gwamnatin jihar Kano ko gwamnati ta ƙasa, gaskiya akwai abin da gwamnati har yanzu ta ƙi ta kalle shi, ta ƙi ta duba shi. Ya kamata ta zauna da 'yan kasuwar maganin ƙwari, ta zaɓi wasu diloli. Kullum sai dai ta rinƙa mana tatsuniya, ana turo wasu mutane suna zuwa suna ba mu fom, suna yaudarar mu, ana ba su 5,000, 1,000, 3,000 a fom, a rinƙa cewa za a ba da tallafi. Ba gaskiya ba ne. Ya kamata a ce a duba wasu 'yan kasuwa waɗanda yake diloli ne manya, a samu wanda za a tsaya masa, a ce yau gwamnati ta ba su tallafi ɓangaren harkar kasuwanci na wasu miliyoyin kuɗi, wanda a ba su ko da shekara 4 ne, kin gane, ko shekara 3 ko shekara 2, a ce ga kuɗi su ci gaba da harkar juyawa ta ɓangaren agrochemical ɗin nan don samar da ci gaba. Amma wallahi gwamnati, mu dai a 'yan maganin ƙwari kaf jihar Kano ba wani mutum ɗaya wanda za a ce gwamnati ta kira shi, ta zauna da shi a gwamnatance, ta ba da kuɗi don ya zamanto a samu ci gaba a juya, babu shi. Manoma? Eh, gaskiya tsakani da Allah, babban abin da zan ja hankalin manoma dangane da ɓangaren maganin ƙwari. Shi maganin ƙwari tsakani da Allah yana da hatsari in baka san shi ba. Shi manomi in ya zo sayan magani, ya nemi mai sai da maganin ƙwari, Ya mai cikakken bayani wajen yadda zai apply amfani da maganin nan a gona. Ana samun wasu matsaloli, mutum ya zo ya tambayi magani zai fesa wa amfaninsa ko ba na maganin ciyawa, zan yi kaza, zan yi kaza, ba tare da ya bincika ba, ya je ya saya, ya je ya fesa a gonarsa, ta zo ta ƙone. Ana samun irin wannan matsalar sosai. Kafin ya amfani da magani, kamata ya tambaya ya zai amfani da magani. In ya so sai a yi mai bayani. Kamata ya tambaya ya zai amfani da magani. In ya so sai a yi mai bayani yadda zai amfani da magani. Sannan kuma manoma su guji mutanen da suke kai musu magani har gida ko suke kai musu magani inda suke.
To ni ba na noma, ga wanda yake noma kuma yake ba kuma yana sayarwa, yana
Su zo kanti wajen
Ni daga ni sai Kaga kai akwai hawa a gaban ka, ni kuma daga ni sai mai kirki.
sayarwa.
Magunguna mara kyau manoma su magunguna fake imitation, magunguna mara kyau manoma su ta fesawa baya masa amfani, sai su zargi maganin kwari ba shi da kyau, kuma ba haka ba ne. Tsakani da Allah, manoma ne ba sa zuwa su samu dila a kanti, a shago. Kin gane? Sai je su yi abin da suke so, sannan kuma da neman arha irin tasu manoma. Saboda manomi za ka kawo magani ka ce masa ₦5,000 lita ɗaya, ko za ka ce mai ₦7,000 lita ɗaya mai kyau, sai ya ce ya samu na 3,000 ko 2,500. In ko ba za a haɗa shi da ba zai. To wannan shine yake damun su, san arha. Kuma mutum maimakon inda zai ɗebi kamar buhu 20 in ya fesa magani, sai ya je ya fesa magani mara kyau, aƙalla maimakon buhu 20 sai ya ɗebi buhu 7 ko 8, ya riƙa ganin cewa ai gona ba ta yi albarka ba. To kin ga laifinsa ne. Akwai abin da ya dace za a yi amfani da shi a mahallinsa, amma za ki ga mafi akasari mutane ba sa amfani da maganin a mahallinsa, sai su zargi cewa mai magani ko magani ne bai da kyau. Laifinsa ne.
Kowa da yanayin lokaci ba za su
Muke da su ko muke sayarwa. To magunguna gaskiya kala kala ne. Akwai ɓangaren insecticide supermethrin. Supermethrin ɗin nan, kin gane, da kuma lambda, kin gane ko? Lambda shine za a ce lambda da kuma insecticide, magunguna ne wanda yake su ne ingantattu masu kyau. Ɓangaren insecticide na ƙwari, kamar manomi idan ya shuka tumatiri, tattasai, kabeji, albasa, all, kin gane, wannan vegetables, yauwa, to waɗannan ana so mutum ya fara amfani, kin gane, da cypermethrin. Ana so mutum ya fara amfani da cypermethrin da farko. Cypermethrin ɗin nan kuma kowanne in dai mai kyau ne, in dai na kamfani ne, kowanne cypermethrin in cypermethrin ya amfani da shi. Amfaninsa in ya haura sati 2 bayan da shukawa ko dasa, ko in ya fito ya yi germinate, in ya sa cypermethrin, insha Allah zai saurin ɗagawa. Kuma ya tabbatar ya samu cypermethrin a kanti, a wajen dila mai kyau wanda yake ba shi da haifin. In ya fesa, amfaninsa zai ɗaga. Bayan ya fara ɗaga, ya fara huda amfanin nan nasa, sai ya zo kuma ya amfani da lambda ko ya amfani da dimethoate ko ya amfani da wani nau'i dai wanda yake zai ba amfanin nasa, kin gane, kuzari da saurin girma da 'ya'ya. Wannan shine abin da ya kamata zai sa. Idan an dawo kuma ɓangaren herbicide, masu dasa shinkafa ko masu yafa shinkafa ko alkama ko wasu abubuwan da sauransu, akwai magunguna irin a herbicide irin su buta. Duk buta da aka kira ta buta, Butachlor, ba a ware ko ta wancan kamfanin ko ta wannan kamfanin, ballantana mai kamfani talla. Amma duk buta in dai Butachlor ce aka tabbatar original ce mai kyau, za ta yi ma amfani fiye da yadda kake tunani. In aka shuka shinkafa ko aka yafa ko aka dasa, bayan an gama sai a fesa Butachlor da sauransu, da wasu magunguna irin kamar su pentalin, fendilin, wanda yake ɓangaren su albasa haka da su shinkafa. Wannan yana kawo amfani ci gaba. Kamar mu, to idan mutum yana son zai mu'amala da mu, mu muna cikin kasuwar Sabon Gari, Abubakar Rimi Market, Kano State. Idan mutum ya riga ya shigo cikin kasuwar Sabon Gari ko ta wace hanya, duk inda ya tambaya ina ne kamfanin Alhaji Auwalu Turaki Agrochemical, Sabon Gari Market, insha Allahu za a kawo shi wannan katafaren kanti mai albarka, kuma zai samu abin da yake so, kuma za mu yi mu'amala da shi bisa amana da gaskiya, kuma zai ga gaskiyarmu da amana.
Kuma tsakani da girman Allah zai yaba mana, zai ji daɗi, kuma za mu riƙe shi amana. Da kuma lambar waya da muke da ita, in mutum yana buƙata za mu bashi. Kin san Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na ƙwarai. To da dama dai kowane state, mafi akasari state state da muke da su, tun daga nan har Maiduguri, har a tsallaka Kamaru, nan kuma tun daga nan har Neja, har Abuja, har mutum ya dangana da Ibadan, nan gurin tun daga nan har Katsina, har bakin boda Magami, nan gurin tun daga nan har nan har Nijar, har wajen Daura, abin da ya nan gaba ɗaya kusan eriyoyin nan. To insha Allah ba inda bamu da mutane da kwastomomi har a tsallaka waje, saboda gaskiya da amanar da muke riƙewa. Amma an ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara, sai an zo an gwada an gani sannan za a san na ƙwarai. Kowanne irin nau'in magani, in dai herbicide ne da insecticide na ƙwari, in Allah ya yarda insha Allah za a same shi, da irin su sprayer, bug sprayer da maganin insecticide, duk abin da mutum yake so na nau'in maganin ƙwari, insha Allah insecticide da herbicide zai samu. Eh, akwai lambar waya da nake da ita. Lambar waya ta ita ce wacce za a same ni a kanta, kuma wacce nake WhatsApp da ita don tattaunawa da customer, shine 08036503725. Eh, da ita nake yin WhatsApp. 08036503725 ita ce lambata da za a same ni akan WhatsApp. Da ita nake WhatsApp da ita. Sannan kuma idan ka buga bata shiga ba, ina da wacce take 070 5839 4121, 070 5839 4121. Lambar Glo ce. In waccan bata shiga ba, insha Allah za a same ni a wannan, amma waccan ta MTN ita nake WhatsApp da ita. To alhamdulillah, a masu kallon mu kuma mune muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Duk mutumin da zai sai magani ya tabbatar ya sai magani a guri wanda yake mai inganci, sahihin guri, ya tabbatar ya zo wajen dila ya sai magani, ba karabutu ba, ko kuma mutum ya tallata ma magani baka san kowane iri ba ne ya kai ma shi. Don haka ina kira ga magoya bayan mu, Allah ya bar mu tare, Allah ya saka kowa da alkhairi. Mu kuma da muke wannan harkar, Allah ya sa mu gama lafiya. Ku kuma da muke tare da ku, Ubangiji Allah ya tsara gaba da baya, kuma Allah ya ba mu sa'a. Dukkanin yaran da muke tare da su, Ubangiji kuwa Allah ya wadata shi, Allah ya ba shi nasa. Alhamdulillah.